Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu dai da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin rahoton babban labari na AIA Hausa Network na wannan mako. Sannu a hankali idan kuka biyo mu za ku ji cewa babban jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar PDP, ta dakatar da wasu jigajigan 'yan jam'iyyar. Hakan dai baya rasa nasaba da tarka-tarka da ke faruwa tsakanin gwamnan jihar Rivers, wato Fubara, da kuma ministan babban birnin tarayya na Abuja, Nyesom Wike. To kuma dai ya abin yake? Domin yi mana fashin baki akan al'amarin, mun zanta da Comrade Faisal Kabir, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar jam'iyyar ta PDP, ta wayar tarho, ga kuma yadda hirar tamu ta kasance.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, barka dai.
Yawwa, barka dai.
Malam Faisal, Comrade Faisal Kabir.
A gari ya gida, waye ne?
Lafiya ƙalau, sunana Abdulhakim daga AIA Hausa Network.
Ok, Malam Abdulhakim, barka dai.
Yawwa, kai tsaye zan maka wasu 'yan tambayoyi ne.
To alhamdulillah, ina jin ka.
Yawwa, akwai abin da ke faruwa yanzu haka a cikin jam'iyyar ku na PDP. Akwai maganganu da suke ta yawo a kafafen sada zumunta da kuma kafafen yaɗa labarai kan cewa akwai wasu jigajigai na daga cikin jam'iyyar ku na PDP wanda aka dakatar da su. Ya gaskiyar lamarin?
Tabbas wannan haka yake. Shekaran jiya cikin hukuncin Ubangiji Allah ya taimake mu, wasu daga cikin 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP, National Working Committee, suka dakatar da tsohon shugaban riƙo na jam'iyyar PDP, Umar Iliya Damagum, wanda yanzu ya zama tsohon shugaban riƙo, suka naɗa Ahmed Yayari, suka ceto jam'iyyar daga hannun wakilan APC, suka domin dawo da ita cikin hayyacinta.
Na'am.
So don haka wannan abu ne wanda jiya kusan kashi 99 na magoya bayan jam'iyyar PDP sun tashi suna farin ciki, suna murna. Allah ya taimake mu, haƙe mana maƙogwaro da jam'iyyar APC ta yi ya zo ƙarshe cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Allah ya kawo 'yan Najeriya sauƙi.
To idan na fahimce ka, kamar kana murna da wayanda aka dakatar kenan, tunda a cikin wayanda aka dakatar ɗin akwai mai girma Atiku Abubakar, akwai kuma irin su ministan babban birnin tarayya Abuja, wato Wike.
A duk wanda ya ce ya dakatar da Atiku ai shirme yake. Atiku ɗan PDP ne shi, ba inda bai je. Wike ko dama ɗan APC ne, ba ma dakatarwa ya kamata ba, a mishi ƙorafi ma ya kamata a yi. Wanda kuma da yardar Ubangiji mun san sabon shugabanni da zai zo na jam'iyyar PDP na dindindin, da yardar Ubangiji zai duba yiwuwar menene makomaki domin a ladabtar da shi akan abubuwan da ya aikata.
Kenan haka na nufin kuna na'am kenan da wayanda aka dakatar daga cikin jam'iyyar naku, sannan kuma Wike ɗin da kake masa maganan ɗan APC, ai bai fito ya bayyana cewa shi baya PDP ba.
Ba a buƙatar sai ya bayyana, ai duk abubuwan da yake tabbatarwa ne da cewa na APC yayi. Ya yi mana antifati, yana ƙoƙarin rufa mana jam'iyya, ya haɗa kai da hida Ambassador Iliya Damagum da sauran muƙarrabansa da suke cikin PDP, suna ƙoƙarin sai sun rufe jam'iyyar PDP, wanda kuma ita jam'iyyar PDP ta fi ƙarfin Wike, ta fi ƙarfin Damagum ya rufa ta, tana nan a matsayinta na jam'iyyar PDP.
To na fahimce ka dai, kuna na'am kenan da wanda aka bawa naɗin shugabancin jam'iyyar PDP na riƙon ƙwarya, wato Abba.
In Allah ya yarda Ahmed Muhammad Yayari.
Ahmad Muhammad ko?
Zai riƙe jam'iyyar PDP daga nan zuwa ranar 24 ga wata, ranar da za a gudanar da taron kwamitin zartarwa, kwamitin ƙoli na jam'iyyar PDP, domin a ba Arewa maso tsakiyar dama su kawo mutumin da zai jagoranci jam'iyyar ya ƙarasa guntun wa'adin tsohon shugaban jam'iyya, Sanata Iyorchia Ayu, kamar yadda yake a dokance a tsarin jam'iyyar PDP.
To 'yan kwanakin nan akwai ƙarin kuɗin man fetur da kamfanin mai na NNPC suka yi. Me abin da za ka iya cewa duba da halin da 'yan Najeriya suke ciki na tsadar rayuwa?
Yanayin da Najeriya take ciki sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma abu ne wanda kowa an sa kowa ya shiga cikin matsala, cikin masifa, talaka ya talauci, mai kuɗi ya talauci, talaka ya ƙara talaucewa. To amma dai duk da haka dama mun gaya 'yan Najeriya halin da za a tsinci kai, kuma gashi an bo an tsinci kai da kowa shuka ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Amma duk da haka lokaci bai ƙure wa 'yan Najeriya ba. Abin da ya faru a jam'iyyar PDP jiya ya dawo da duk wani ɗan Najeriya hope cewa 2027 ya samu damar kawar da APC. Yunƙurin APC na ƙoƙarin durƙusar da jam'iyyar PDP domin kar ɗan Najeriya ya samu sauƙi, to ya zo ƙarshe jiya da yardar Ubangiji.
Yanzu kana ganin ce kenan rigingimun da kuke samu na cikin gida na jam'iyyar ku na PDP, abin zai zo ƙarshe kenan?
Daga jiyan nan da aka kori wakilan APC a cikin PDP, rigingimun Allah yadda sun zo ƙarshe, kamar yadda wa'annan suka zo ƙarshe kuma rigingimun sun zo ƙarshe.
Akwai rigingimu da suke ta faruwa a can jihar Rivers, wanda ana ganin cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa rashin zaman lafiya a jam'iyyar taku ta PDP, wanda har ya haifar da tarzoma a zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumomi na
Shi ne ai abin da na gaya maka, waɗannan mutanen da suke wa APC aiki wanda aka kawo ƙarshen su shekaran jiya, su ne dai suka je suka haɗa rigima a jihar Rivers. To in Allah yadda yanda wannan aka samu sauƙi daga tafiyar su, to in Allah da ita ma jihar Rivers za ta samu sauƙi. Kuma ba yanda za a yi a ce in dai mutanen nan ba APC suke wa aiki ba, a ce ga gwamna a jiha zaɓaɓɓe kamar yadda doka ta ce shine jagoran jam'iyya a jiha, amma mutanen nan su ɗauka jam'iyya su faɗan jam'iyyar APC. To yanda suka tafi shekaran jiya, in Allah yadda wannan abubuwan da aka yi ma na jihar Rivers zai zo ya tafi.
To masha Allah, Comrade Faisal Kabir, mun gode da lokacinka da ka ba mu.
Ni ma na gode sosai.
To sai an jima yawa.
To madalla, masu iya magana dai suna cewa komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Ƙarshen rahoton namu kenan. Abdulhakim Jafar, AIA Hausa.